Shekarunmu Ɗaya, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin yamutsa fuska ta buɗe ledar ice cream ɗin. Tana tauna cika tana batsewa. Irin ita bata so ɗin nan. Roba guda ce babba, ta ɗan ja kwafa a ranta ta ce, "Yanzu muka fara in dai ni ce." A nitse ta jefa spoon ɗin. A nitse ta jefa shi cikin ice cream ɗin bayan ta buɗe murfin. Ta kalli ice cream ɗin sannan ta maida kallonta gare sa. Ta wani cinno baki gaba tana sakar masa harara ta ce, "Wai don Allah baka jin kunyar sauke muguntarka a kaina? A ganina a kan ƙato ɗan uwanka za ka yi hakan, ba a kan mace ba ustaziya. Sai dai ina so ka sani." Ba girin-girin ba ta yi mai. "Ice cream zan sha kamar yadda ka buƙata, ba don saboda wannan kurarin naka da burganka ba. Da za ka burge ni, da ka rabu da ni, ka je ka yi wayar rage dare kai da budurwarka." Zamansa da ya gyara yana fuskantar ta sosai ya saka ta yi shiru. Parrot kawai. Ai da kin ci gaba da surutun naki, marar kunyar ƙarya. Tukunna ma waye ƙato? Ko a jikinta ta ce, "Kai mana, ustazi," ta faɗa tana babbaka dariya. Ta matsa nesa da shi ta fara shan ice cream ɗin. Cikin izzar nan tata ta ce, "Idan na gama sha, zan maka bayanin dalilin da ya saka na sha." Bai yi magana ba, sai dai matsowa kusa da ita da yake ƙoƙarin yi. Hakan ya yi daidai da shigowar Khalil cikin falon. Yana riƙe da hannun Hamza ɗan shekara 9. "Anty Ahyan, me kike sha?" Cewar yaron yana kallon ta. "Ice cream ne, zo mu sha." Satar kallon yayan nasu yayi, ya ga hankalinsa na wurin TV, sai ya nufi gefenta ya zauna. Yayin da Khalil ya miƙa mata ledar faru da ta ce tana so ɗazun da yamma, sai ya je siyo mata yanzu. Godiya ta yi masa, ta aza ta a saman center table. Duk Dr. Darma da ke zaune yana lura, amma ya yi kamar bai gani ba. Tas suka shanye ice cream ɗin ita da Hamza. Ta bar masa ɗan sauran ya ida shanyewa. Yayin da suke fira jifa-jifa da ita da Khalil da ke chat. Yayin da Dr. Darma kam kamar babu shi a cikin falon. Online Ahyan ta hau, ta fara chat da babbar ƙawarta Khairiyya. Tana sanar mata ta dawo KT yau. A haka kiran Uncle Mustapha ya shigo cikin wayarta. Cikin murna ta ɗauka ta fara zuba masa shagwaɓarta saboda tana masifar son uncle ɗin nata. Shi kuma ya shagwaɓa ta sosai. Sai dai firan tasu bata yi tsayi ba. Ta fara ɓata rai sakamakon ya mata zancen abokinsa da ke son ta, mai suna Ahmed. "Ni fa uncle, tamkar ka na ɗauke sa. Ba na so girmansa ya zube a wajena." Sai kuma ta yi shiru. Can ta ce, "Haka nan, ni babu wanda nake so." Bata rufe baki ba Darma ya dawo gefenta ya yi tsaye, saboda barin falon da ya ga Khalil ya yi. Kawai sai ta saka kukan shagwaɓa, ta yanke wayar cikin jin haushi ta ce, "Kai kuma malam lafiya za ka wani yi min tsaye a kai? Ice cream ne dai na sha saboda ina so. Kuma dama can ba daina sha na yi ba. Na dai nuna ba na sha ne saboda na san burinka ka ci zalin nawa ko? Shi ya sa na nuna ba na sha saboda na san za ka siyo ɗin. To ka ga, na aike ka sau biyu kenan yau. Ga siyo ice cream, ga kuma dakon min trolley ɗin kayana da ka yi. Ka jira sauran cikon aiken na uku." Sai ta juya ido ta yi ‘yar dariya tana kuma faɗin, "Kuma bakina da ka ɗalla ɗazu, ba zai tashi a banza ba sai na rama." Tunda take maganar, Miskilin ke bin ta da kallon ƙasan ido, yana danna waya. Za ka ɗauka kamar ba jin ta da kallonta yake yi ba. Sai dai bai yi mamakin kalamanta ba. Dama ya san ta tun suna yara, ba ta ƙarya. Za ta faɗi gaskiyarta komai ɗacinta. Sai dai bai ce komai ba, shi a ganinsa yanzu za a fara nasa lokacin. Fararta da ta manta za ta ɗauka, ya yi saurin ɗauka bai ce komai ba. "Meye haka Nura? Ka ga ka bani abuna na ce maka." Banza ya yi mata ya wani haɗa rai, ya saka ta cikin aljihun jallabiyar jikinsa. Ta yi saurin miƙewa tsaye cikin tsawa ta ce, "Ka bani abuna." Sai da ya kai bakin ƙofar fita daga cikin falon. Kafin cike da gadara ya ce, "An kyawawa ki.
Na ƙarfi ne, ki zo ki ƙwata idan za ki iya amma. Yana faɗin hakan ya sa kai ya fita. Ƙaramar hijab ɗinta da ke gefenta ta ɗauka. Da sauri ta saka ta biyo sa tana kiransa. Sai dai ya mata nisa. Ya ma nufi sashen su Mama. Hakan ya sa ita ma ta bi bayansa. A yadda Darma ya tsara shi ne ya ba ma Asma'u farar, sannan ya yi sanadin da zai saka ta aiki. Ya san dole sai ta yi kuka, saboda ransa ya bashi sai ta biyo sa nan ɗin. Sai dai yana doko tsakar gidan, ya ji muryar Mubarak na rashin arziki yana faɗin, "Duk a rasa ɗan iskan abincin da za a zuba min sai wannan ni da gidan ubana? Ni gaba ɗaya gidan nan idan ba Amma ke da girki ba, bana ci na ƙoshi. Lallai babbar magana. To bari shi Iliyasun ya dawo, ina nan zaune. Sai na ji dalilin da ya sa idan Zainab ta yi girki ba ta zuba maka wadatacce," cewar Inna Asabe, da har lokacin tana zaune gidan ba ta tafi nata gidan ba. Mama na fitowa daga cikin falonta, Darma na ida shigowa tsakar gidan, rai ɓace, saboda ya fahimci Mubarak Mama yake ma rashin kunya. Ƙananan maganganun me nake ji ana yi ne? Cewar Mama da ke tsaye fuska a ɗaure saboda ta tsani raini. Ah, dole ki tambaya mana, saboda kin san baki kyauta ba. Ki rasa ɗan abincin da zaki zuba masa sai wannan? Dama fa Inna in dai ita ta yi girki, haka take zuba min abinci. You are very stupid. Kana da hankali ne? Ko kuwa shaye-shayen da ka fara ya taɓa maka brain ne? Cewar Darma cikin daka tsawa. Ya yi wata iriyar tsayuwar ƙasaita irin ta isassun mazan da suka amsa sunansu maza. Sai dai kyakkyawar fuskar nan tasa a tsuke take. Ya rasa me yasa duk yaran Umma ba su da tarbiyya. Cak tunaninsa ya tsaya sakamakon shigowar Ahyan da ya gani cikin gidan, wacce ta ji kuma kalaman Inna, da na Mubarak da na shi Darma ɗin. A zuciye ta nufi inda Mubarak yake tsaye. A daidai lokacin Umma ta fito daga cikin falonta. Dama shaƙe take da Darma saboda ya canza wa Mama kujeru banda ita. Kai kuma waye ya tsomo da kai a nan? Ko kuwa wa ya kasa da kai balle ka ɗauka? Da za ka zo har gida kai masa ƙazafin shaye-shaye. Ko kai can da ka je ƙasar Turai ba mu san meye kake yi ba. A ce. Shiru ta yi saboda ƙarar sautin gigitaccen marin da Ahyan ta ɗauke Mubarak da shi. A zuciye ta ce, "Ka ci kutumar ubanka. Yaushe aka haife ka har ka yi wayon gaya ma Mama magana?" Cikin zafin rai ya ɗago kansa da nufin ya rama. Ahyan ta kai masa hauri gefen ciki, ta tura shi iya ƙarfinta. Ji kake rikita ya faɗi ƙasa, yayin da kowa ke bin su da kallo. Mama ta ma kasa magana. Luba kuma a tsawace ta ce, "Don ubanka zaunawa za ka yi ta dake ka?" Inna Asabe kuwa salati ta kama yi, wai Mama ce ta saka ta ta yi hakan. Yayin da uban gayyar ke tsaye bai yi mamakin Ahyan ba, saboda ya san ta tun suna yara tana da zuciya, ga ta da ƙarfi. Da sauri ya nufe ta saboda ganin Mubarak ya yo kanta. Ita kuma ta riƙe ƙugu babu alamar tsoro a tare da ita. Tana jiran ta ga meye zai mata. Sai dai tun kafin ya ida isowa gare ta, ya ji jarumtar muryar Darma yana faɗin, "Wallahi hannunka ya taɓa ta da nufin duka, sai ka kwana asibiti yau." Ya ƙara maganar yana isowa gefenta. Babu wasa kan fuskarsa, saboda ya lura yaron na ji da rashin kunya. Tunda ya dawo ko gaishe sa bai yi ba. "Ina ruwanka da faɗan su da zaka shiga?" Cewar Umma cike da bala'i. Inna Asabe ta taya ta. "Ka ga Nura, kama hannunta ku tafi wajen Mami," cewar Mama da ke kallon su. Sai dai kafin su yi magana, Mubarak ya matso ya cakumi Ahyan. Ai kuwa a fusace Darma ya fisgo sa da hannu guda, ya fara bashi wasu zafafan hauri ta ko'ina. Luba da Inna Asabe suka saki kururuwa.
Ka ga Nura, don Allah rabu da shi. Mama, ki bar sa ya casa min ɗan iska. Duk wata 'yar iska ta wuce ke? Cewar Umma. Hakan ya faru kan kunnen Abba da ya shigo tsakar gidan. A daidai lokacin kuma Nura ya tura Mubarak ya faɗi ƙasa da fasasshen baki. Ahyan ta faɗa jikinsa ta saki kuka mai cin rai. Tana faɗin, "Na tsani gidan nan. Bro, KD zan koma, ba zan iya ba. Wallahil azim ba zan yarda ba. Sai ka san ka dake sa, har ka fitar masa da jini." Cewar Umma da ke duƙe gaban Mubarak. Mama kuwa sallamar Abba ta amsa tana ɗaura fuska. Da kallo one by one Abba ke kalle tsakar gidan da mutanen da ke cikin gidan. "Me ke faruwa ne, Zainab?" Ya faɗa yana kallon Mama. "To alhamdulillah da ka dawo, daman zaman jiranka nake yi. Kin ga Yaya Asabe, ban tambaye ki ba, Zainab na tambaya." Abba ya katse ta yana yin kicin-kicin da fuska. Nura ya kalli Abba ya yi masa sannu da zuwa, kafin ya ja hannun Ahyan suka fita daga cikin gidan. Umma na huci tana zage-zage, yayin da Mama ta shiga yi ma Abba bayanin abin da ya faru. Ta ɗora da faɗin, "Ga abincin can gabansa, Alhaji, ka je ka duba ka gani. Sanin kanka ne idan Abdulaziz ko Affan na nan, Mubarak bai isa ya gaya mun magana ba. Ke dalla rufe ma mutane baki. Tunda kin shanye sa, dama ba laifi kike yi wajensa ba. Dole ya ji maganarki. Kin ga Yaya Asabe, yanzu ƙarfe 9 saura, ki tashi ki tafi gida. Al'amarin gidana ki daina shiga, tunda ba za ki yi hukunci domin Allah ba, kina biye son zuciyarki. Abinda Ahyan ta yi da Nura sun yi daidai. Uwa ta wuce wasa. Tunda nake da yaran Zainab ba su taɓa yi ma Luba rashin kunya ba. Ita kuwa nata yaran, iya sani na sau nawa suka yi wa Zainab rashin kunyar? To bari ku ji ku duka. Gida, gidana ne, na isa da shi. Duk wacce ba za ta iya bin umarnina ba, a shirye nake da na rabu da ita, ba wani abu ba ne ba. Shi da yake ɗan iska ne har ya yi girman da zai raina abincin da aka bashi, tunda shi ke nemowa ko? Ko buhun shinkafar da su taliya da sauransu da ke ajiye ana girkawa, Nura da su Abdulaziz ne suka siya suka ajiye cikin gidan. Uban me ya iya in ba sa ma ciki ba? Yaya Asabe, kin yadda da maganata ko? Cewar Luba cikin ƙunar rai. Tabbas, na yarda. Bara na tafi gida tun kafin a koma korata. Ke kuma Zainab, ina so ki je ki canza sabon shiri. Wallahi wallahi ba zan yadda ba. Kotu za ta raba mu da matsiyacin yaron nan. Ki duba ki gani, ko fa numfashin kirki yaron nan baya yi. Cikin ɓacin rai Abba ya ce, "Ki san yadda za ki yi da shi, tunda shi ya ja ma kansa. Sai dai ina so ki sani, muddin kika je ma Kabir da zancen Nura ya daki Mubarak, ko kika yi ma Nura wata magana, bakin aurenki kuma duka nake nufi." Ya ƙara maganar yana shigewa falon Mama. Ba ɓata lokaci ta bi bayansa. Inna Asabe fita kawai ta yi bata ce komai ba. Tana tunanin ya za ta yi da abin hawa tunda ba ta da kuɗi. Ga yanayin yadda Abba yake, ba halin ta ce ya bata wani abu. Umma kuwa tamkar ƙaramar yarinya haka ta kama kukan baƙin ciki, tana ji a ranta sai ta kassara rayuwar Ahyan da ta Mama. Tana zaune tana cin mugun ƙudurinta. Affan ya shigo, ya nufi gefen Mubarak ya ɗago sa, ya miƙe tsaye. "Gidan uban wa za ka da shi?" Uffam bai ce mata ba, ya ja Mubarak suka fita, domin ya kai sa chemist akan umarnin Mama. Tunda suka fito take kuka har suka iso sashen Mami. Sai da suka shigo cikin falon ya zaunar da ita gefen kujera, shi ma ya zauna gab da ita. Har lokacin hannunta guda na cikin nasa. A hankali ya zaro hankicif mai ƙamshi ya fara share mata hawayenta. Yana ta kallonta, murya can ƙasa ya ce, "Ya isa haka. Daga yanzu ko me Mubarak zai yi, ki bar hukunci hannuna da hannun Abba. Sannan kar ki yadda ki yi wa Umma rashin kunya.
Yana faɗin hakan ya zaro fararta daga cikin aljihunsa ya saka mata cikin hannunta. Ita dai tana jin sa da kallonsa, amma bata yi magana ba, sai ajiyar zuciya da take saukewa.